Tabbas airdrop abu ne wanda yake ba da kuɗi kamar yadda kuke ji mutane na yawan faɗi. Hello everyone, jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da zuwa shafinmu na YouTube na ACTTV Africa. So kamar dai kullum, a yau ma muna ɗauke da wani airdrop wanda KuCoin ta yi mana posting, wanda za a yi listing ɗinsa a 27, kamar yadda kuke gani, misalin ƙarfe 2 agogon Najeriya. Wanda na ga ya dace a ce na zo na muku bidiyo akan yadda za ku yi participating a cikinsa. So wannan abubuwan da ake buƙata a ciki wanda za ka yi shine, daga ciki akwai connecting EVN wallet ɗinka, ma'ana irin su MetaMask, Bitget Wallet da sauran wallet dai. Sannan za ka yi connecting Twitter account ɗinka da Discord. Duka dai idan kun biyo ni cikin wannan bidiyo zan nuna muku duka yadda za ku yi insha Allah. So ɗan uwa, idan wannan shine farkon zuwanka cikin wannan YouTube mai albarka na ACTTV Africa, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, sannan ka ɗora bidiyo a sanar da kai. Sannan waɗanda ke kallon wannan bidiyo a YouTube, zan aje muku description ɗin wannan link ɗin na wannan airdrop ɗin domin ku yi joining. Wanda kuma ke tare da mu a Facebook da sauran social media ɗinmu su WhatsApp da kuma Telegram, so za su gan shi a cikin channel ɗinmu mai suna HCATV. HCATV Halal Crypto Academic ce wanda insha Allah za mu ringa kawo muku bayani abin da ya shafi crypto halattacce da ikon Allah. So amma idan kun biyo, amma abin da kuke buƙata ku sani, a cikin wannan airdrop ɗin akwai wasu task, ko in ce wani task wanda yake buƙatar kuɗi. So ba wannan ba, ka tabbatar da cewa ka kwafi wannan link ɗin. Amma akwai wani abu da ya kamata ka sani, ka sani yau saura kwana 3 a kammala wannan airdrop ɗin. A yau da nake wannan bidiyon, yau saura kwana 3. So idan ka kwafi wannan link ɗin kamar haka, za ka kwafe shi. So idan ka kwafe shi, sai ka zo ka shiga cikin Bitget Wallet ɗinka. So zan yi amfani da Bitget Wallet, duk da dai passphrase ɗina ne na MetaMask na yi uploading ɗin shi a kai. So sai yanzu nan wajen browser ɗin nan da kuke gani. So amma ka tabbatar da ka kunna VPN, saboda idan ba VPN ba lallai ba ne ya buɗe maka. Sai ka zo wajen search nan gurin, sai ka pasting wannan link ɗin da ka kwafo. Sai ka zo wajen, so kun gani already ga link ɗin ya zo, sai mu taɓa visit. So idan ka taɓa visit a nan gurin, sai ka taɓa wannan alama, sai ka ce enter. So kana cewa enter, sai ka jira shi domin ya buɗe maka. So idan ya buɗe ya kawo ka nan gurin, so abin da ake buƙata shine a nan gurin ka zo ka taɓa wannan wallet, ka yi connecting wallet ɗinka. So ni zan yi amfani da MetaMask. Dama na gaya muku passphrase ɗina ne na MetaMask na yi connecting da shi. Sai yanzu in ce nan, yanzu in ce sign up, sabida me? Zan yi connecting da Ethereum wallet ɗita. So a nan gurin sai yanzu in saka thumbprint ɗina. Idan baka da shi kai thumbprint kawai already zai wuce da kai. So thumbprint ɗin ma ya ƙi wucewa, so bari in saka pin kawai. So ina taɓawa kamar haka, sai in taɓa alamar go ɗin nan. So already zan jira, nan za su ce mun "Switch the password." So dole sai na sa thumbprint ɗin. So idan ya buɗe, za ka jira ya gama searching kamar haka. So idan ya gama searching, za ka jira ya kai ka next page. So alhamdulillah, gashi nan za ku ga sun riga da sun yi, sun ce min "HQ wallet collection ending soon." So kun gani kenan an kusa gamawa. Nan gurin za mu ga sun ce mun "To be eligible for the upcoming HQ claim, you must confirm your wallet below." So kun gani, kafin ka zama eligible dole ne ka tabbatar da wallet ɗinka. Suka ce "You have until 1 to 24 hours at 2 p.m." So kun ga saura kwana 1 da awa 24 a gama. An zo nan gurin, sai ka ce confirm ɗin nan, "Confirm your wallet now," sai ka taɓa. So bayan ka taɓa kamar haka, za su nuna maka kai confirming, wanda already ni gashi nan dama na riga na yi. So a nan gurin za ka ga daga ƙasan nan sun ce maka "Return to page," kamar home page nasu kenan, sai ka zo ka taɓa. So idan ka taɓa kamar haka, so zai kawo ka nan home page nasu. Za ka iya dubawa sai ka ga irin kamfanonuwa haka da sauransu. So sai ka zo nan gurin wajen icon ɗin nan guda uku, sai ka taɓa. To nan hanya biyu ce, za ku ga ina da zero credit. To hanya biyu ce.
Za ka taɓa explorer ɗin nan, sannan kuma za ka iya taɓa dashboard. So bari mu taɓa dashboard saboda ya fi sauƙin nuna abin da muke so domin mu je mu yi complete na duk wani task da suke yi. So bayan ya kawo ka nan gurin, a nan gurin za ka ga gashi nan ban saita username ɗina ba. So nan za ka shiga ka saita username ɗinka, sai ka yo ƙasa. Za ku ga dai still dai ina da zero credit booster, referral zero da sauransu. So nan gurin idan ka yo ƙasa za ka gani gashi nan da sauran abubuwa. To abin da za ka yi a nan gurin, za ka zo nan gurin ka taɓa wajen da aka ce onboarding challenge ɗin nan, sai ka zo ka taɓa shi. So idan ka taɓa shi a nan gurin, za ka yo ƙasa shi ma kamar yadda kake gani a nan, za ka ga gashi nan za ka zo ka yi following Twitter account ɗinsu, nan kuma ka yi liking, nan ka yi retweet, nan ka yi reply, nan kuma ka zo ka yi wannan Saga Zero Access Pass ɗin nan. So abin da za mu yi, sai mu zo mu taɓa nan gurin da kake gani. So idan muka taɓa a nan gurin, za mu je mu connecting Twitter account ɗinmu. So zai kai mu a cikin Twitter account ɗinmu insha Allah. So bayan ya yi authorizing, zai dawo da kai nan gurin. Abin da za ka yi shine sai ka dawo nan ƙasa, sai ka duba domin ka gani ta yi connecting, sai ka zo ka taɓa nan gurin. So idan ka taɓa a nan gurin, za ka ga sun ce "View on Twitter", sai ka zo ka taɓa wannan "View on Twitter" ɗin nan. So kana taɓawa, abin da suke buƙata za ka yi following ɗinsu. Za ka yi following ɗinsu ne abin da suke buƙata. So automatically za ku ga gashi nan na yi following ɗinsu, sai ka yi back kamar yadda kake gani. So idan ka yi back, sai ka zo nan gurin, sai ka taɓa wannan follow ɗin misali, sai ka zo ka taɓa shi, automatically zai nuna maka good nan gurin. Sai ka zo nan gurin sai ka taɓa shi ma. Idan ka taɓa nan, sai ka je ka yi liking nan gurin, za ka ce "View on Twitter". So za ku ga na riga da na yi completing duk wani task nan na following Twitter account ɗinsu da connecting, liking, retweet da reply. So abin da ya rage wannan shine, so shi wannan abin da za ka yi, idan ka taɓa nan gurin za ka gani sun maka bayani akan za ka yi minting wanda za su ɗau charges na ETH, Ethereum, na 0.00099. So don haka amma kai ba za su nuna maka kamar yadda suka nuna mun nan hakan nan ba. So kai za ka ga sun rubuta maka "Switch to Base", ma'ana kamar da wannan ɗin naka kan network ɗin Base. So don haka kana yi, automatically za su nuna maka haka. So idan sun nuna maka, idan akwai gas fee ɗin, za ka taɓa wannan mint ɗin. Kana taɓa shi, automatically za su yi onboarding naka insha Allah. So bari in sa zan zo muku da ƙarin bayani daga baya insha Allah. So idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all, sannan ku ɗora bidiyo a sanar da ku. Bisalam.